Jagora na juyin juya hali na ƙasar Iran, Ayatollahi Ali Khamenei, ya ce da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadda Allah ya ruguzar da gwamnatoci guda biyu na Fir'auna da Lamarudu a ƙarƙashin Annabi Musa da Annabi Ibrahim, suna sa rai na faɗuwar gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya ce zanga-zangar da ke faruwa a ƙasar Iran tana samun ɗarme gindi ne daga ƙasar Amurka da Isra'ila, wanda ya kiraye su a matsayin Fir'auna da Lamarudu, wanda ya kira shugaban Amurka Donald Trump a matsayin Fir'auna, wanda ya kira shugaban Isra'ila Netanyahu a matsayin Lamarudu. Ya ce ƙarshen Lamarudu da Fir'auna bai yi kyau ba, har da ɗan koransu wato Hamana, wanda ke zuga Fir'auna yana shedanci a lokacin baya, wanda ya kirayi muƙarraban shugaba Trump a matsayin Lamarudu.
Ya ne ƙasashen Larabawa fa sun fara farfadowa, sun fara shiga cikin hankalinsu. Tunda suka ga su kansu ba su tsira ba da wa'annan ƙasashen Turawa, to su ma sun fara ganewa, sun fara dawowa daga rakiyar Turawa. A yanzu yanzu dai Saudi Arabia ta fasar da sanarwar cewa ba ta yadda ƙasar America ta yi amfani da sararin samaniyanta ba don farmakan ƙasar Iran, ko ba ta yadda America ta yi amfani da wani sansanin sojojinta na ƙasanta don farmakan ƙasar Iran ba. Ta ce ba ta yadda ba. Da wasu sauran ƙasashen Larabawa a ciki, da wasu sauran ƙasashen Gulf. Bayan nan gurin har da ƙasar Qatar, ita ma ta sanar da cewa ba ta yadda a yi amfani da sararin samaniyanta ba wurin farmakan Iran. A yanda in kun tuna yaƙin kwana 12 da aka yi ɗin nan, har da ƙasan Saudi Arabia aka dinga amfani ana kai mawa ƙasan Iran hari, an yi amfani da sararin samaniyar su. Kuma sannan idan ƙasan Iran ta kai hare-hare ƙasan Isra'ila, har da su ƙasan a Saudi Arabia ake bi a kakkaɓe wannan hare-haren. Mafi yawanci hare-haren da Iran take kaiwa, Saudi Arabia tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke shiga wurin kakkaɓa missile ɗin ƙasan Iran, amma kuma ana amfani da airspace ɗinsu wurin farmakan ƙasan Iran, kuma ana amfani da base base ɗinsu wurin farmakan ƙasan Iran. To amma a wannan lokacin da abin ya canza, don sun fito sun ce ba su aminta ba kar wanda ya amfani da wannan da airspace ɗinsu, kuma sannan kan wanda ya yi amfani da wani military base na cikin ƙasansu don farmakan ƙasan Iran. Wannan muke cewa Allah ya ƙara haɗa kanku, don idan kun haɗa kanku ba wata ƙasa da za ta zo ta muku barazana daga cikin ƙasashen Turawa. Shugaban ƙasar America Donald Trump ya tabbatar ma da 'yan ƙasan Iran cewa taimako na nan zuwa ba nan ba daɗewa ba, sai ya umarce su da su ci gaba da zanga-zanga, kar su dakatar da zanga-zanga, ma'ana su ci gaba da zanga-zanga mai tsanani kamar yadda suka fara, kuma insha Allah yana nan zai kawo musu ɗauki nan ba daɗewa ba cikin ƙasan Iran. Ma'ana dama kun san su suka ƙirƙiri wannan zanga-zangan, kuma ba buƙata suke zanga-zangan ta tsaya ba. So suke zanga-zangan ta ci gaba har su samu dama da duniya za ta karkato kan ƙasan Iran, hankalin duniya gaba ɗaya karkato kan ƙasan Iran, a ce Iran na zalunta kuma ba a son wannan mulkin na haka ta sauka. A wannan lokacin ƙasashen duniya za su yi ca akan Iran, a ce lalle lalle sai wannan shugaban ya sauka. Yanda ko da America ta ce za ta shiga ƙasan, ba wanda zai yi complain akan wannan abu. Plan ɗin kenan. To amma kuma sai aka samu dubun dubatan mutane 'yan ƙasan Iran wanda suka ninninka wa'anda suka fito suka zanga-zanga suna cewa ba sa goyon bayan wannan gwamnatin. Aka samu dubunnai dubunnan ɗaruruwan mutane suka fito suka ce suna goyon bayan gwamnatin ƙasar Iran na yanzu haka, kuma a shirye suke da su ba da ransu fansa don su kare wannan gwamnatin, kuma suna goyon bayan ta ta tsaya ta kwatan musu yanci, ta kwatan ma ƙasan su yanci. Don haka suna nan ba sa goyon bayan America, kuma su ba sa goyon bayan America ta shigo ƙasan su. To a wannan ne muke nuna ma jama'a cewa ko a wannan maganar da shugaban ƙasar America Donald Trump ya fito yi, ya kamata su gane plan ɗin da aka yi akan wannan abun. An shirya zanga-zanga ne da ake kifar da gwamnati, kuma Allah ya ba su nasara ba. Shi yasa a yanzu haka suke ƙara ikira, suna ƙara rura wuta, suna ƙara ziga mutanen su ƙara fitowa zanga-zangar nan fa, su ƙara fitowa, kar su tsaya, America za ta kawo musu ɗauki. Amma zanga-zangar da an riga an dakatar da ita, ban ga amfanin cewa za ku kawo musu ɗauki ba. Kawai in za ku faɗa ma Iran, ku faɗa mata, amma ku sani cewa wanda ya kuskure ya faɗa ma Iran, to ya tabbata cewa ya shirya tsab wurin tunkaran abin da zai faru. Saboda na farko dai akwai rocket rocket masu mugun gudu wanda ba ku iya tare su, masu rikitarwa, wanda iron defense system ɗin ƙasan ku ba lallai iya kare rocket rocket ɗin ƙasan Iran ba. Saboda mun ga iron defense ɗin da kuka ba ma ƙasan Isra'ila, wanda ta yi ta yi ta kasa kare hare-haren ƙasar Iran da drone drone ɗinta, sun kasa karewa. Ƙarshe Iran hacking ɗin wannan iron defense system ɗin ta yi ma, wanda a wannan lokacin kowa ya riga ya gani.
Shi da ya kamata ya kare, sai shi ma ya mai da martani, amma shi wancan ɗin ma ya kasa karewa ɗin, ƙarshe shi ke kai ma ƙasan Isra'ila hari da kansa. Watan wai abin da aka bashi kariya ya kare kuma ya mai da martani, amma shi ya ma kasa karewan, sai dai ya ƙara kai ma ƙasan Isra'ila hari da kanshi da kanshi. Wannan yake tabbatar da kasawanku da rashin ƙwarewa wurin technology. Saboda duk wannan baki da kuke cewa kuna technology, ana ta ziga ku me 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 me, sai da aka fara wannan yaƙin na kwana 12 da aka yi da Iran kamar gane duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, ba abin da yake aiki. Iron defense system ɗin da America ta ba ma ƙasan Isra'ila, shi Isra'ila ta ƙara gyara shi, ta ƙara ƙara mashi wani technology, sai ta maida shi Iron Dome, ta mai canza mai suna zuwa Iron Dome. Na America ne da wanda ita tana gari technology ta technology da ya fi na America, sai ta caccanza wasu abubuwa, ta yi upgrading ɗin shi, amma na banza, na banza, tun da ya kasa tare hare-haren ƙasan Iran. Iran za ta harba mai drone kamar guda 300, amma da wuya iya kare guda 50, kusan guda 250 sai sun fara cikin ƙasan Isra'ila. To ku shirya ma wannan karin. Ana zargi cewa a cikin daren yau, a cikin daren nan, ƙasan America za ta iya kai ma ƙasan Iran hari a cikin daren nan. Akwai zarge-zarge masu ƙarfi ko da hujjoji masu ƙarfi da shafuka wanda suka tabbatar da fito da irin wa'annan bayanai, bayanan sirrin. Sun binciko wani bayanai, ko in ce akwai wasu harshashe da suka yi na zargi mai ƙarfi cewa America za ta iya kai ma ƙasan Iran hari a cikin daren nan. Sakamakon sun hango ƙasan Isra'ila tana gyare-gyaren air defense system ɗinta don ganin kare ƙasanta daga hare-haren ƙasan Iran bayan America ta harba mata kenan. Sannan kuma a nan aka ƙara hango ƙasan Jordan, ita ma tana testing ɗin air defense system ɗinta cikin daren nan. Ma'ana kenan kowanne cikinsu suna gyara air defense system ɗin, suna testing ɗin shi, saboda barazanar da Iran ta yi musu, ta ce tabbas idan America ta kai musu hari, to koda da wasa ne America ta kai musu hari ko so ɗaya ne, Iran ta riga ta yi rantsuwa, ta yi alƙawarin cewa sai ta yi ma Isra'ila raga-raga, ba za ta ɗaga ma Isra'ila kafa ba. Kuma sannan dukkan wani military base ɗin da yake Middle East na ƙasar America, sun ce wallahi tallahi sai su rugurguje shi. Duk inda America take da military base a Middle East, sai ta farmake su, da dukkan wani property ɗin ƙasar America, daga embassy ɗinsu ne, daga wani office ɗin jakadancin su, daga wani kamfanin ƙasashen America, duk inda America take da wani halaka da wani wuri, ko na kasuwanci ko ita nata na ƙasanta a Middle East, sai Iran ta farmake shi. To wannan dalilin yasa wa'annan ƙasashen aka hango su suna testing ɗin air defense system ɗinsu don kare hare-haren ƙasan Iran bayan America ta kai hari. Wannan dalilin ake zargi cewa lallai cewa ana zargi America za ta kai hari yau ɗin nan, yau da daddare nan ake zargi. Sai dai mu ce Allah ya ba ma Iran nasara, Allah ya kare Iran cikin daren nan, dukkan abu wani shari da ake shirya mata, Allah ya kare ta kuma Allah ya ba ta nasara.